A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abubuwan da suke faruwa da sunan wato ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a jihar Sokoto na wato ƙone-ƙone da fasa shaguna da faɗace-faɗace da kuma tazahur, wato fito na fito da hukuma akan hanya, wannan ba koyarwan addinin Musulunci ba ne. Wannan ba wai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya ba ne. Wannan cutar da Musulunci ne. Wannan ɓata sunan Musulunci ne. Jimami da alhini na abun da aka yi na ɓatanci ga Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wajibi ne akan kowane musulmi. Amma ɗaukan doka a hannu da irin wannan uslubi da irin wannan salo, yanda yanzu haka abubuwan da ike faruwa, buɗe ƙofa ne na mummunan ɓaraka ga al'umman Najeriya. Mummunan ɓaraka ga al'umman Najeriya. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, duk yanda za a yi a ja hankalin 'yan uwa, a nuna musu abin da ya dace, a ja hankalin 'yan uwa. Hakika abubuwan da suka faru na kafiran da ta yi ɓatanci ga Manzon Allah aka kashe ta, wannan abu ne mai kyau. Amma an yi maganganu wanda ya saka wasu ɓata gari suna ƙoƙarin su ɗauki abubuwa a hannu su lalata zaman lafiya a ƙasar nan. Mu san cewa kamar yadda a Najeriya, arewacin Najeriya, da akwai mabambantan ƙabilu, akwai mabambantan addinai, haka fa a kudu da akwai mabambantan ƙabilu, mabambantan addinai. Kar mu yi yanda abin nan zai koma mana rigima ta addini. Najeriya tana cikin barazana ta kowane ɓangare. Najeriya tana neman ɗauki ta kowane ɓangare. Mun san irin yadda maƙiyan Najeriya suka kewaye ƙasar nan da dukkanin nau'o'in zalunci. To yau idan aka ce an ba su ƙofa ta hanyar wato da wasu da su fito ɓata gari suna ɗaukan mataki a hannu da sunan san Manzan Allah ko kare Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiya za su shigo su tayar mana da hankali. Ya kamata maza maza a ja hankalin 'yan uwa, maza maza a fita, wato malamai su ya fi cancanta su yi magana a daidai wannan maukifi. Malamai su ya fi cancanta su yi magana. Hakika mauƙifun ma'sawi jiddan abubuwan da suka faru da kuma abubuwan da wato shugabannin Sokoto suka yi, abu ne mara daɗi, abu ne wanda duk musulmi ba zai masa daɗi ba. Wannan dalili ya saka kowa daga cikin malamai mun yi huɗubobi akan mimbari, mun faɗi cewa ba mu yarda ba kuma ba za mu lamunce ba, kuma idan an taɓa Sayyiduna Rasulullahi babu maganan jira, tunda hukuma ba ta ɗaukan doka a hannu. To gashi kuma wani positive, wani abu negative ya zo yana ƙoƙarin ya shigo cikin matsalan maganganun da aka yi. Ɓata gari sun shigo suna ƙoƙarin su tada zaune tsaye a Najeriya. Kuma mu san cewa wannan matsala a yanda ike faruwa, shi fitina wutar daji ce. Alfitnatu na'imatun la'anallahu man aikadhaha. Fitina bacci take yi, Allah ya la'anci wanda ya tayar da fitina. Akwai waɗanda suka yi maganganu da uslubin da ba koyarwan addinin Musulunci ba ne kwata-kwata, uslubin da ba koyarwan addinin Musulunci ba. Dan Allah, dan Allah, mu tausaya ma ƙasanmu, mu tausaya ma al'ummanmu, mu tausaya ma halin da Najeriya take ciki, mu tausaya ma yara ƙananu wanda idan fitina ya ɓarke babu yanda za su yi, mu tausaya ma tsofaffi, mu tausaya ma kanmu da kanmu. Wallahi ba mu san fitina ba ne. Mutanenmu da yawa ba su san fitina ba. Fitina ƙaramin abu ne yakan rurutu ya zamo babban abu wanda ba a san yadda za a yi a shawo kansa ba. Saboda haka dan Allah, dan Annabi, waɗanda suke da sai wanda za su yi magana a ji, su yi iya ƙoƙarinsu su ga yadda za su yi magana domin a ja hankalin matasa, ya zamanto hukuma sun samu haɗin kai da masu faɗa a ji domin shawo kan wannan al'amari. Amma idan har hukuma za su na ƙoƙarin shawo kan al'amari, sannan wasu a gefe suna tunzura matasa da wani uslubi, to wannan abu wallahi kowa ba zai masa daɗi ba, kowa ba zai masa daɗi ba, kowa ba zai masa daɗi ba. Dan Allah mu tausaya ma ƙasanmu. Allah ya kawo mana ƙarshen fitina a Najeriya. Wannan dai shine sakamakon ɓarna ya zo mahukunta su ƙi su tsaya su yi aikin da ya dace. Da a ce wannan yarinya da ta yi ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi aka ɗauki mataki a kanta, waɗanda suka fito suna ƙoƙarin a kama matasan da suka yi wannan aiki.
Sun nuna jimaminsu da rashin jin daɗinsu akan wannan al'amari, da ba a zo wannan matsayi ba. Amma kawai matasa sun ɗauki doka a hannunsu. Wannan kuma sakamako ne na ganin idan hukuma ne aka bar su ba su ɗaukan dokan a hannunsu. Sannan kuma su mahukuntan, shugabannin, a maimakon su fito su nuna rashin jin daɗin su, su yi Allah wadai, su nuna hatsarin taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fito suna nuna kaman ana goyon bayan yarinyan da ta yi wannan abu ne, ko kuwa ana nuna kashe ta da aka yi wani laifi ne wanda ba za a iya yafewa ba. Mutane nawa aka kashe su a Sokoto? Ɗaruruwan mutane nawa aka ƙona su, aka yi bombing ɗinsu a Sokoto? Ba a ɗauki irin wannan mataki mai tsauri ba. Mutane nawa aka hallaka su a Jos? Mutane nawa aka hallaka su a garuruwa? Amma duk wannan ba shi bane. Mu waɗanda suke da hankali, idan sun hangi al'amari, sukan gane al'amari wato mai mummunan haɗari ne. Duk mai tadabburi da mai hangen nesa zai fahimci cewa a wannan al'amarin akwai mummunan bala'in da idan ta barke ba a san yadda bala'in zai je ba. Dan Allah, dan Annabi, mu tausaya ma Najeriya, mu tausaya ma kanmu. Ba mu da wani ƙasa fiye da Najeriya, ba mu da wani abu fiye da zaman lafiya. Arewacin Najeriya, kowa ya san halin da arewacin Najeriya take ciki na rashin tsaro mummuna, na tagging ɗin rayuwar mutane cikin matsaloli. Kowa ya sani, duk ɗan Najeriya ya sani. To kar a zo a yi creating ɗin wani fitinan da makiya za su samu dama su shigo su cutar da Najeriya, su cutar da 'yan Najeriya, su wawushe dukiyan mutane da sunan wai ba da kariya wa manzon Allah ko san manzon Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.